Maganganu da yawa suna ta yawa akan waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, wato jarumai mata, wato Aisha Najamu wacce aka fi sani da Aisha Izzar So da kuma wannan babbar jaruma mai suna Momee Gombe. Jaruman sun fara ikirarin cewa tabbas akwai wani ɓoyayyen alƙamari da yake nema wato ya shige musu hanci da kutintine. Wasu da yawa suna ta tabbaci akan hakan, musamman ma akan furcin da ita kanta wannan babbar jaruma mai suna Momee Gombe ta dinga yi akan wasu baituka nata. Inda wasu da yawa sun tabbatar da cewa akwai takaddamar da take ƙoƙari ta faru wato tsakanin waɗannan manya-manyan jarumai. Abin ya faru ne tun a ɓangaren masoya, ko mu ce abin yana faruwa ne tun a ɓangaren wato mazigansu. Domin ana zargin cewa Momee Gombe wato ta fara ɗaukar ziga ko kuma ta fara ɗaukar girman kai akan abubuwan da take yi a yanzu. Haka zalika ita kanta Aisha Najamu mutane da sun fara zargin cewa tana da matuƙar girman kai domin ba ta sakar fuska kuma ba ta kula mutane a yanzu a wannan lokacin. Inda zargi ya bayyana baro-baro kan cewa dalilin da yasa hakan yake faruwa, ita kanta Momi Gomben ta ɗauki cewa ita kanta fim ɗin da take ja mai suna Alaƙa wato zai iya kawo mata ci gaba ko kuma canji na rayuwarta. Sai dai masoyanta kuma makusantanta, haka zalika bugu da ƙari yan uwanta, suna yawan bata shawara cewa shi fa wannan fim da yake ɗaga mata tauraruwarta, ko mu ce da yake haska mata tauraruwarta, ya sani cewa fa ko ta sani cewa fa a koda yaushe fim ɗin zai iya ƙarewa, kuma idan ya ƙare to a wannan lokacin me za ta ce da masoyanta har ma da maƙiyan nata? Kuma ya kamata ta sani cewa ita fa a yanzu tana ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman da bai kamata a ce ta dinga wasa da damar ta ba, domin a yanzu ko me take yi ana sane da ita, kuma ko me take yi ana kallon ta, domin ba za a bar komai ya dinga shiga wato tsakaninta da wa'insu ba. Musamman ma a yanzu inda ake tunanin cewa ko me ta yi za a ɗauka a watsa a kafafen sada zumunta, hatta abu na arziki ko kuma na tsiya, musamman ma abubuwa na tsiyar. Haka ita kanta wannan babbar jaruma mai suna Aisha Najamu wacce aka fi saninta da Aisha Izzar So, mutane da yawa su kansu sun fara cece kuce kuma sun fara Allah wadai da halinta. Da wasu suna zargin cewa tana ɗauke da wani hali, mummunan hali wato na girman kai, wanda kuma halin ya kai ga cewa yana nema wato ya sa ta a wani hali. Musamman ma da aka yi waiwaye wato da wannan babban fim ɗin da take ja mai suna wato Izzar So. Da wato masaniya mai ƙarfi wato na bincike da aka ya tabbatar da cewa a cikin mutane kaso 10 da suke kallon fim ɗin Izzar So, a yanzu iya mutum kaso 6 ne suke kallon shi. Wato gabaki ɗayansu sun dawo daga rakiyar shi, domin a yanzu ba shi baya ba da ma'ana kuma baya ba da wato citta yadda ake so. Wato a kwanakin baya ne yake da kyau kuma mutane da suke matuƙar kallon shi kuma suke matuƙar son shi, amma a yanzu wato ya fara shiga wani gaula-gaula, wato a yanzu baya ba da abin da ake so. Wasu da suna zargin cewa wato akwai ɓoyayyen al'amarin da yasa wato waɗannan jaruman suke girman kai, musamman ma idan aka yi waiwaye da abubuwan da suke faruwa a yanzu. Idan aka ɗauko rekod ita kanta na babbar wannan jaruma. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyar mu. Ina mutanen da suke yawan ɗaukar lambar mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel. Sannan kuma bugu da ƙari na sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan ina waɗanda suke harkar bidiyoyi wato na comedy ko na kasuwanci ko kuma wato na ra'ayin kansu. Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga ya ga mai buƙatar ya sanu shi ma ya zama celebrity zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mai sabon YouTube channel. Sannan ina 'yan kasuwa waɗanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa talla yana da matuƙar kima kuma yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Shi kansa domin mu tallata mai hajojinsa zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. A gurguje bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren wato wa'annan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, wato Aisha Izzar So da kuma Momee Gombe. Sai dai a yanzu ba mu da lokaci, dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood.